Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
Bari mu ɗauki irin waɗannan kiraye-kiraye da kai da sauran manazarta a Najeriya na ta yi tun bayan ɓullar wannan rahoto. Amma kuma wani ɓangare da ake ganin cewa suna da ƙarfin faɗa aji, suna da ƙarfin iko wajen harkar gudanar da gwamnati a Najeriya, su ne gwamnoni. A sun fito sun yarda sun kuma amince da cire wannan tallafin mai. Kana ganin cewa kiraye-kirayen irin ku bai zama abin nan da ake kira ihu bayan hari ba?
To, gaskiya magana ta farko shine mun gode ma gwamnoni, kuma muna godiya, kuma muna ƙara godiya yadda suka ba da goyon bayan a cire tallafi. Duk da kasancewa sun san ga raɗaɗin abin da biyo baya. Me yasa nake godiya? Aƙalla zaɓe na zuwa. Kai talaka ka san wanda ya ba da goyon baya a ƙara maka bala'i na wahala. Gwamnanka da gwamnanki da gwamnoninku sun taka rawar gani wajen cewa sun yadda a cire tallafin da ake baku wata damiyo, duk abin da biyo baya biyo baya. In kuna son ku mai da biki, ga zaɓe nan mai zuwa. Dukkan gwamnan da ya tursasa muku ya ba da aminci ya yadda, in yana neman sanata ku hana shi, in yana neman dawowa ku hana shi da ƙuri'arku, in yana da shafaffe da mai kar ku bari ya zama gwamna, dai in ya zama gwamna zai ci gaba da irin tunanin mai gidansa. Wannan shine a babi na godiya. Babi na biyu shine, to ai duk wanda ya mala wanda ya makuturu aski, sai ya ci lada. Gwamnonin nan, kada ku manta, kwana-kwanan nan, ina jin bai kai sati 2 ba, gab da wannan abun aka farka kawai aka ce Babban Bankin Najeriya zai baiwa jihohi 36 da Abuja rancen kuɗi naira biliyan 684, yadda kowace jiha za ta tashi da bashin naira biliyan 18. Me za a yi da kuɗin nan? Wallahi Babban Banki ba su faɗa ba, gwamnoni ba su faɗa ba. To amma abin burgewa, shi wannan bashin ba yau za a biya ba, ba gobe za a biya ba, ba jibi za a biya ba, ba nan da shekara 5 ba, ba nan da shekara 10 ba, ba nan da shekara 20 ba, a'a, za a fara biyan bashin nan bayan shekaru 30. Kuma ma alƙalin ma kamar sun nuna cewa kafin ƙarshen wannan wata za a ba da wannan kuɗi. Kun ga an masa alfarma. Saboda haka dole su ma su mai da biki. Ba a rasa dangantaka tsakanin wannan bashi mai sauƙaƙiya, mai birgewa, mai wuyar al'amari, ka ɗauki naira biliyan 18 ka miƙa ma gwamna, sai ka ce mashi kar ka damu, ba za a biya ba sai bayan ka mutu. Dan da yanzu duk gwamnan da ke da rai yanzu bayan shekara 30, don kaga waɗanda suka yi gwamnoni lokacin Shagari, yau shekara 42, biyu kaɗai suka rage da rai, daga Awal Ibrahim sai Jimo Bado. Saboda haka duk gwamnonin da ke mulki yanzu, misali gwamnan da ke da shekara 50 yanzu, kuma akasarinsu in ban da ɗaya ko biyu duk sun wuce shekara 50, ka ƙara musu shekara 30 a kai, lokacin za a fara biyan basussukan da suka ansa, suka abin da suka ga dama da su, lokacin nan ko riga suka sa ba za ta masu kyau ba, ba su iya cin abinci. Akasari ga makanta, ga ciwon shiga, ga ciwon hawan jini, ga ciwon ƙafafuwa, sai hama ake da sanduna a lokacin nan. Babbar riga ba ta sanyuwa. Sabo da aka yi na a hau jirgin sama a ta America, ba mai iya zama awa 11 a cikinsu a lokacin nan. Amma a lokacin nan za a bar wa'anda aka haifa yanzu don aka haifa nan gaba, za a bar su da bala'in tashin hankalin bashi wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Kuɗin nan ko an kai yanzu kai hanya da su, bayan shekara 30 babu wannan hanyar. In makaranta ka gina, bayan shekara 30, irin da ya gini ne yanzu ake na ha'inci, musamman a jihohi, babu irin wannan makarantun. In asibitoci gina gini irin na yanzu, babu irin asibitocin. Saboda haka sai ya zama abin kura da shan bugu garda da karɓar kuɗi.
Azuma Didi, ba da tambayan da shi Awal ya yi.
Na'am.
Ɗazu a cikin bayaninka ka ce duk duniya babu wanda ya kai ɗan Najeriya haƙuri. To amma a bayanin nan sai na ga kuma kaman Anya ba zai juya ba, kila babu wanda ya kai ɗan Najeriya sanin 'yancin kansa?
Wallahi ya san 'yancin kansa ɗan Najeriya, amma kila 1% ya sani 'yancin nan. Kishi 99% wallahi ba mu san 'yancin mu ba. Ai da talakan Najeriya ya san 'yancinsa, ai da ba a kawo yanzu ba wallahi.
Ashe ba haƙuri ba ne kenan.
A'a, rashin sanin 'yanci ne wallahi. A'a, akwai haƙuri daban, akwai kuma rashin sanin 'yanci daban. Akwai wanda ya san 'yancinsa, an tauye mai 'yanci, amma yana ganin kawai ya haƙura saboda abin ya fi ƙarfinsa. Eh? Akwai wanda bai da haƙuri, ya san 'yancinsa, ba kuma abin da zai iya, bai da ƙarfi, bai da dabara, bai da wa, bai da mafiya, bai da mafaka, sai zuwa wajen Allah. Wannan shine bambancin da kamata gane. Amma inda za ka san 'yan Najeriya muna da ba mu san 'yancinmu ba, mu ɗauki ƙasa ɗaya ta duniya, ƙasar Norway. Ƙasar Norway ita ce ƙasa ta uku bayan Rasha, bayan Qatar. Duk duniya ba wanda ke ƙasar Norway arziki na gas, duk duniya. Amma da yake Allah ya taimake su wallahi da shugabanni waɗanda suke jin tsoron Allah, shugabanni masu ƙana'a, shugabanni masu kirki, masu hangen nesa, bari ka ji abin da suka yi. 1990 sai aka taru tsakanin shugaban ƙasa, 'yan majalisa, 'yan ƙwadago, 'yan makaranta, ƙungiyoyin samari, ƙungiyoyin mata, suka zauna a kan tebur kamar da muke zaune a nan. Suka ce to ga arziki Allah ya ba mu na gas, ba sai ya muka yi ba, kyauta ce daga Allah. Tsakaninmu da Allah ba mu kaɗai ke da ƙasan nan ba, akwai 'yan ƙasan nan yanzu, akwai masu zuwa nan gaba. Wani mataki ya kamata mu ɗauka mu ga cewa wannan arzikin da Allah ya ba mu na gas bai zama mana fitina ba, bai zama masu zuwa nan gaba fitina ba? Ga shawarar da suka yanke gaba ɗaya, kuma akan ta ake har yanzu tun 1990. Suka ce to kashi 90% na kuɗin man nan, duk abin da aka samu na rara, mu je mu buɗe kamfani Norwegian Oil Fund, kamar da muke da sovereign wealth na Najeriya. 1990 suka yi nasu, suka ce duk abin da aka samu, in an samu dala 100, to dala 90 kar a taɓa ta, kar a ba gwamna, kar a ba shugaban ƙasa, a zuba ta a cikin wannan kamfanin wanda kowane ɗan ƙasar Norway arzikinsa ne a ciki. Suka ce to kuma wannan kishi 10n da ya rage wanda aka sai a raba shi, kuma kishi 70 na wannan kishi 10 ɗin a tabbata an kashe shi a wajen harka ta ilimi, harka ta lafiya da harka ta hanyoyi. Bi ma'ana kishi 30 ne kaɗai za a amfani da shi don gudanar da harkokin gwamnati. Wannan kishi 90 da aka ce a tara, sai aka ce me za a yi da shi? Sai aka ce a je a yi ta sema ƙasar Norway manya-manyan hanyoyin hannun jari ko ina a duniya, kuma a je a sai mata gidaje a inda gidaje ke da daraja, ke da tsada. Yau a duniya ba wata ƙasa mai yawan gidajen gwamnati a Norway. Norway tana da manya-manyan gidajen tashin hankali a America, a Ingila, a Dubai, a ƙasashe manya-manya na duniya. Suna da hotel-hotel, suna da plaza-plaza, suna da mall-mall wanda suke an so kuɗi na inganta rayuwar mutanen Norway. Yau kowa ɗan Norway idan ka diba ga adadin kuɗin da aka tara ɗin nan, kowa miloniya ne. Duk wanda ka ɗauka a Norway, ko yau aka haife shi, an mai tanadi, shi miloniya ne. Kullum suna cewa kuɗinmu ba kuɗinmu ba ne na yanzu, kuɗi ne na masu zuwa hannan gaba, shi yasa muke tara masu kuɗi. Ba a yi almubazzaranci da dukiyarsu ba, ba a yi almubazzaranci da kuɗinsu ba. Sun samu rara, mun ga inda rara ta yi. Mu kuma tun da aka yi yaƙi na Saddam, aka yi yaƙi na Iran da Iraq, aka yi yaƙi na Libya, ake samun rarar kuɗin mai. Amma mu da gaskiya wannan rarar kuɗin mai mu dai ba mu gani ba. Kila wasu suke gani a yadda muke mu makahi, kila mun makance ba ma gani, amma ga mu da idanuwa. Kila masu jagorancin nan sun fi mu dabara, sun fi mu wayo, sun fi mu tattali. Kila sun kai mana kuɗin nan ne ƙasashen waje, nan gaba kila mu same su.
To, saboda yanayin lokaci, bari mu je ga Inspector.
To, idan muka duba wannan batu da kai, kuma bisa la'akari da bayanin da aka yi na yadda gwamnoni suka mara ma wannan yunkuri da gwamnati ke ƙoƙarin yi baya bisa shawarar da Bankin Duniya ta bata. A yanzu za a iya cewa ƙungiyoyi kamar ƙungiyar manyan dillalan man fetur ta mara ma wannan yunkuri ba, ƙungiyar gwamnoni ta mara masa ba, amma sai dai an samu turjiya daga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa. Wannan abu ne mai harshen damo daga ɓangarori guda biyu. Ya ka kalla wannan al'amarin, kuma ina makoma ɗan Najeriya game da wannan abubuwa da ke tasowa?
To, mu fara da ƙungiyar ƙwadago. Ina ma tabbaci har ga Allah, wallahi turjiyarsu ta kwana ɗaya, biyu, uku, bakwai ce. Bayan kwana 7 ba ka ƙara jin muryarsu. Ai ba yau aka fara ƙara kuɗin mai a Najeriya ba, kuma ƙungiyar ƙwadago tana nan, sai dai ta fito ta yi barazana, ta yi hirjin masai a kewaya baya. Ka je ka bincika. Shi yasa idan za a yi zaɓen NLC, wallahi ya fi zaɓen shugaban ƙasa zafi, ya fi zaɓen gwamnoni zafi, ya fi zaɓen sanatoci zafi, ya fi duk wani zaɓen demokuraɗiyya zafi. Saboda me? An san me ke ciki, an san daular da ke ciki. In ka samu matsayin shugaban ƙwadago ko sakataren ƙwadago ko mai ajiyar kuɗi na ƙwadago ko mai binciken kuɗi na ƙwadago, suna da sun riƙe wuyan zartarwa sosai. Da aka gane cewa akasarinsu masu kwaɗayi ne, akasarinsu ta kansu suke ba ta talaka ba, sai aka samu hanyoyin da suna hayaniya, sai a bi su yadda suke so, su samu abin da suke so, a ba su abin da suke so. Sai ka ji shiru wai malam ya ci shiruwa, sai ka ji shiru wai an aika da loma je waya wajen cikin makoshi. Ba ka ƙara jin magana, ba ka ƙara jin koke. Kai kuma talaka, in ka sake ka biya mu ƙungiyar ƙwadago kamar ta kai ka da ta baro ka, za ta ci gaba da kai ka ta baro ka jiya, yau, gobe, har abada. Na biyu, ka ce IPMAN, ƙungiyar dillalai, ita ma tana goyon baya. To me kake tsammani? Dillalin mai fa aka ce maka, an ce mashi, wane e, na baka dama ka sai da mai yadda ka ga dama. Shi dillalin mai me yake nema? Riba. Wace irin riba? Har ta jini. Yana neman riba ta ruwa da ta tsoka da ta jini da ta ɓargo. Shi dai in zai ci riba, to kowa ma ya mutu. In zai ci riba, kowa ya wahala. In zai riƙe ma kowa jiyojin wuya, kowa ya rasa iskan da zai shaƙa. Saboda ka ba wani abin mamaki ba ne ba idan ƙungiyar dillalan mai ta IPMAN ta ce ta goyi baya. Me yasa take goyon baya? Saboda ana ba su suna cin karansu ba babbaka. Sun san babu refinery, ba mu tace mai, su ɗauki ɗanyen man mu a arha, su kai shi waje a tace shi, su dawo da shi a tsada, kuma su ne masu saidawa. An ce ba za a yi regulating ɗinsu ba. Saboda haka in ka samu wanda daga cikin ƙungiyar dillalan mai ya ce bai da ba, to yana da alama ta taɓin hankali. Dole ya ba da goyon baya, saboda abun shi yake shi ne kusan ya fi kowa ma amfana. Ka ɗauki ɗanyen mai a arha, a ba kuɗin dakonsa a tsada, ka shigo da shi a tsada, ka saida shi a tsada. To ai ko tsino iyaye gare ka, ka miƙa wuya.
Allah shi kyauta.
To, Dr. Mahdi, mun ji ɓangarori daban-daban, musamman a ɓangaren zartarwa, amma wakilai na al'umma, na jama'a da ake zaɓa a tura, wato 'yan majalisun dokoki, ba mu ji matsayinsu akan wannan muhawara ko wannan dambawa ba. Ba mu sani ba ko kai ka saurari ko ka ji labari na matsayar 'yan majalisun dokoki.
Eh, na ji, kuma wallahi na san matsayinsu, kuma kai ma ka san matsayinsu, saboda kai mantuwa ma gare ka da baka tambaye ni wannan ba.
Me matsayin?
Menene matsayinsu? Ai Bahaushe na cewa shiru ma ansa ce. Ai kasancewa sun yi shiru, ba wanda ya tarfa baki magana albarkacin bakinsa akan wannan magana, ai yana ƙara gaskata cewa shiru ma ai ansa ce. Duk daga hassu waɗanda suke adawa, ƙungiyoyin adawa da ke majalisa, ai ka ji ba wanda ya magana. Dalili shine ai su yanzu ba maganan talaka ba ce a gabansu.
Ba maganin wata rayuwa talaka zai samu a gabansa ba idan an cire tallafin nan. A'a, maganarsu shine yaya za a yi su ƙara cin zaɓe. Kar ka manta zaɓe ya ƙarato. Akasarinsu yanzu ba sa bacci. Ƙwaƙwalwarsu gaba ɗaya ta ta'allaka, ta yi saiti akan yaya za a yi in samu takara. Yaya za a yi waɗanda na saɓa mawa shekara da ya wuce na daina zuwa mazaɓata, ya za a yi in jawo ra'ayinsu in ɗan jiha masu tsaba su dawo mani? Yaya za a yi wanda nake takara da shi wanda ke gani fi ƙarfi na, ya za a yi in kai shi ƙasa? Yaya za a in samu kuɗaɗen da zan biya mutane su zaɓe, saboda na fahimci da zaɓen nan ɗan Najeriya kawai kuɗi za ka ba shi ya zaɓe ka. Yaya za a yi in kare rauni na daga waɗanda nake wakilta, kasance ban ba su wakilci mai kyau ba? Wannan shine abin da ke gabansu. In kana tunanin su yi wani tunani fiye da haka, gaskiya ba ka yi masa adalci ba. Don kamar wanda ke da gona ne, ƙatuwar gona, idan damana ta ƙarato, kullum tunaninsa shine zan iya noma gonan nan gaba ɗaya? Ya za a in samu kuɗin gina noman gonan nan gaba ɗaya? Ina zan samu takin zamani? Ina zan samu kayan feshi? Ina zan samu wanda za su yi mani noma, su yi mani abubuwa daban-daban? Shi ne tunanin kowane manomi na gaskiya. Tunanin kowane ɗan siyasa a Najeriya, musamman majalisun nan guda biyu wanda su ya kamata su wakilci mutane, tunaninsu shine cin zaɓe, kauce ma faɗuwar zaɓe, gudun kar su je mazaɓunsu a jefe su, wani matakai za su ɗauka, mai tanadin za su yi. Wannan shine gaskiyar al'amari. In kai tunani saɓanin da haka, gaskiya baka yi musu adalci.
To a ƙarshe kenan shi talaka, tun da dai shi ne wannan duka ake ganin zai sauka a kansa, mecece makomarsa, me kuma zai iya yi a kai?
To, talaka me zai iya yi? Bari mu raba. Me zai iya yi? Sai abubuwa guda uku. Na farko, talakan Najeriya, idan baka da katin zaɓe, don girman Allah ka je ka tanadi katin zaɓe. Idan kana da shi, ka adana shi, kuma ka yi ta addu'a Allah ya sa kana raye, kana cikin lafiya, kana da ikon yin zaɓe ranar zaɓe mai zuwa. Na biyu, kar ka yadda ka sai da ‘yancinka. ‘Yan siyasa suna nan da yawa sun tara miyagun kuɗi. Waye za a saya? Kai za a saya, ke za a saya, ku za a saya. Shin ma abin da za a saye ku da shi bai kashe kishi? Dan an baka ₦1,000 yanzu a Najeriya, ko 5,000 ko 10,000, me za ta yi maka? Ka sai da ‘yancinka, ka sai da ‘yancin ‘ya'yanka da zuri'arka gaba ɗaya. Ka hana maka kwanciyar hankali, ka sai da iliminka, ka sai da harkar lafiya, ka sai da komi akan ₦1,000, akan 2,000, akan 3,000, akan 10,000. Ka daure, talauci bai kisa. Kar ka anshi komi talaka. Kar ka yadda da ƙarya. Duk wanda ka san ya ma ƙarya kwanakin baya, ya saɓa maka alƙawari, wallahi tallahi duk rantsuwar da zai maka, duk kwanciyar magirbin da zai maka, ka sassabe shi da ƙuri'a ka, kada ka bashi ƙuri'a. Amma na uku, kai talaka, kai ma sai ka daina cuta, kai ma sai ka daina ƙarya, kai ma sai ka daina ha'inci, kai ma sai ka daina algush, sai ka daina sharri da ƙazafi da zambo, sai ka daina sama da faɗi. Don wallahi, iya kumbo ‘ya'yanta. Bai yiwuwa kai talaka a baka amana ka ci, ka sai da tumatiri ka yi cuta, ka sai da albasa ka yi cuta, a ba ka gadi ka yi cuta, a baka amana ka ci amana, a ba ka kuɗin mai ₦10,000 ka je ka sai ₦3,000, mota ba ta lalace ba ka ce ta lalace, mai gidanka ba kuɗi ka je ka gyara, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sannan ka yi tsammanin za a samu shugaba mai tausayinka, ba ka fahimci Allah ba. Shi fahimta Allah shine ka san Allah ya gindaya maka inda kar ka wuce, hududullah. Wanda ko duk ya ƙetare iyakar Allah, to Allah ce ya zalunci kansa. Wanda kuma ya zalunci kansa, wallahi zai ga abin da baya so. In ya bi zuciyarsa, zai ga abin da baya so. In ba ka so Allah ya ɗora maka shugabanni masu zalunci, marasa tausayi, marasa amana, to kai ka tabbata ka gyara dangantakarka da Allah. Kai ka zama mai amana, ka zama mai adalci, ka zama mai tausayi, kana yin addu'a kamar yankan wuƙa.
Amma abin da ya sa kuka ga har yanzu talaka Allah ya ban mu halin da muke ciki, kullum sai kuncin rayuwa ke karuwa, shine addu'o'in ne da muke yi suna dawowa, mu suke dawo ma. To kayi cuta, kayi ha'inci, kayi ƙarya, kayi sama da faɗi, kuma ma ka ƙi yin zaɓe, ko kuma ka je ka yi zaɓe da gangan, ka zaɓi gurɓatacciya ko gurɓatacce, ka zaɓi mugu, macuci, maƙaryaci, maha'inci, kuma kai ka san mugu ne, ka san maƙaryaci ne, ka san maha'inci ne, amma saboda son zuciya, ko ɗan garinku ne, ko ɗan gidanku ne, ko abokinku ne, ko kuma ya bada kuɗi, kun zaɓe su, kuma ku ce za ku yi Allah ya isa idan ba su muku abin da kuke so ba. Allah ya isa ce ke dawo yanzu. In muna son mu gyara, mu gyara. Allah ka ba mu mafita, ka ba mu mafaka, amma ka ba mu ikon yin abin da ke daidai don mu samu daidaituwa wurin kai Allah.
Masu kallonmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman inda muka zanta da Dr. Mahdi Shehu da ke ainihin Kaduna, Najeriya, inda ya mana fashin baki dangane da batu da ya shafi ainihin man fetur, kuma ina fata mun amfana ƙwarai da gaske. A madadin gidan talabijin da rediyo na DITV da Alheri Radio da kuma Salinga TV da kuma Invicta Radio, muke cewa a tara wani lokaci domin jin wani shiri na musamman. Assalamu alaikum.
Amma.